والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أما بعد، عباد الله المؤمنون إن شاء الله، السلام عليكم ورحمة الله. Muna mika godiya zuwa ga Allah Ta'ala, wanda cikin tausayinsa da rahmarsa da amincewarsa da ikonsa da ganin damarsa ya kaddare mu da samun numfasawa a cikin wannan rana, sannan ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka a wannan gari mai albarka na Suleja a jihar Niger, ba don komai ba sai don wa'azi na musulunci. Munasaba da ta sa aka shirya wannan wa'azi shine ɗaya daga cikin 'yan uwa abokan da'awa, ɗaya daga cikin manyan maluma a wannan ƙasa da ma ƙasashe makwabta, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ya aurar da ɗansa Ismail Ibrahim Aliyu Kaduna. Jiya mun halarci wannan ɗaurin aure. Bayan an gama ɗaurin aure kuma jiya an yi karatuttuka, wanda a tare da haka kuma a ƙara shirya wani karatu. To jiya a matsayinmu na ƙananan ɗalibai mun yi karatu, an yi caji ƙwarai da gaske, wadda cajin da aka yi jiya a daidai 'yan tumatir ya sa muryar tawa mata shaƙe. Duk da muna cikin caji, an samu wasu sun je sun kashe lasifikar da gangan. Ka san da mun san cewa 'yan Shi'a da 'yan bid'a su ne ke kashe ma 'yan Izala lasifika, su tsinke musu wayan ana wa'azi. To ba mu sa abin ya fara shigowa a cikinmu ba. To wannan ne dalilin da yasa a yau ban ma ɗauka zan yi wa'azi ba, saboda yadda muryar tawa ta shaƙe tun jiya. To amma na zo sai Shekhana Alwalid Al-Ra'is Sheikh Muhammad Awal mai gaskiya, mai gaskiya a ko'ina amma banda wajen 'yan bida. A matsayin shi na uba ya ce dole a taso a gaisa da 'yan uwa musulmai. Wanda yasa za ku ji yanayin abin kawai bayan da muka iya. Gaisuwa ce za mu yi kafin wani lokaci, amma kafin in je zuwa ga gaisuwar ango takwarana Ismail Ibrahim, in aka tsaya nan sai ka ɗauka ni ne. To amma da ɗan wuce gaba, to nan ne aka ɗan sha bamban. Ni Ismail Ibrahim Ibrahim ɗan malam, shi kuma Ismail Ibrahim Aliyu Kaduna shi ma ɗan malam. To mune maka addu'a irin addu'ar da Annabi Muhammad ya saba yi ma angwaye da amare. Muna cewa barakallahu laka wa barak alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure, Allah ya sa a ce gwamma da aka yi. Muna fatan wannan aure Allah ya sa farkon shi ya zamanto soyayya, tsakiyar tausayi, ƙarshe kuma shiga gidan aljanna, da shi da sauran aurarraki da aka ɗauka aka ɗaura da mawai da za a ɗaura a nan gaba. To an ce gaisawa zami da mutane, amma kwana biyu mun ɗan yi shiru, mun ɗan ƙyale wancan mugun mutumin Maskatul Kazzabi. To akwai 'yan dalilan da ya samu kaɗan ƙyale shi, mun ɗan ba shi dama ya numfasa ne saboda mai gida ya taso. In ba ku manta ba, da mu ne kaɗai muka tasa shi mu aika mai bama-bamai na ayoyi daga nesa. Abin bai mana ba, muka je ƙofar gidan shi da ƙofar makarantar shi, muka kafa mai lasifika, muka gaya mai gaskiya, har da ƙarshe ya rasa yadda zai kai ƙarar mu wajen gwamna. Ya rubuta wasiƙa cewa wai mun je mun sa mai lasifika ta kalli gidan shi, muna cewa shi kafiri ne. To da mu kaɗai ke yi, amma tun da mai gida ya taso sai muka ce to mu bara mu lafa. To amma shi mai gida tambayoyin da zai ya shirya zai mai guda 100 a yau zai gama sai yanzu haka ana can a Legas ana fafatawa. To ɗan ƙalaƙato, akwai buƙatar ka gane cewa ba za ka taɓa hutawa ba matuƙar muna da ranmu.
In kana so ka huta, to ka musulunta. Amma matuƙar ba musulunta kai ba, mu kuma mun dinge ta sa ka kenan, duk wata shuba da ka kawo sai mun yi maganinta. Wato ɗan ƙalaƙato, abin kunya dai ya gama tabbata a wajen mutanen nan. Ku duba ku ga, wato saboda abin kunya na ƙarshe, ɗan ƙalaƙato da mun ta mai tambayoyi, tambayoyin da muka yi mai ba mu san iyakarsu ba. Ko a nan cikin, wato a nan Suleja a Kaduna Road, na san da yawa shaida ne, ga shugaban Izala na nan. Shekarar da ta wuce mun mai tambayoyi da na can ɗin da 'yan nan ɗin hayin sun kasa ba da amsa. Akwai wani ma sanda muna can muna masu suka tulkazabi fadamdama alaihim, ya kira a waya ya ce in na zo nan zai zo mu yi muƙabala. To har yau ya ki zuwa. To yau dai gashi ya ce shi dan Suleja ne, to ni ma gani na zo Suleja yau. Idan ya ji sai ya taho. Wato ina yawan faɗa kuma ina maimaitawa, duk duniya babu ɗan lalatacciyar aƙidar da yaro ɗan ƙarami ma zai kai shi ƙarshe, ya kai shi bango, irin ɗan ƙalaƙato. Ni ɗan ƙalaƙato, tun da nike ma ɗan ƙalaƙato raddi, ban taɓa zama sai na yi bincike ba. Ɗan ƙalaƙato ko shuba ya kawo, to ni a shuba har da ya kawo a ita zan duba, sai in ga to wannan da me za a yi mai raddi a cikin magana da ya kawo. Ban da buƙatar sai na je wani ta bincike ya sa na aiki, a abin da ya kawo a nan nima wato a ne zan mai raddi. In ba ku manta ba, da ya raina mu mutane wa yau, sai ta ihu akan cewa hadisai guda 10 in mun isa mu ba da amsa su. To waɗannan hadisai guda 10 mun ba da amsa su, mun ƙara nanatawa, ko muna ci gaba da wato an bashi amsar waɗannan hadisai guda 10. Wato alarama, ɗan ƙalaƙata yana da tufka da warwara. Inda za gane cewa tufka yake yana warwarewa, ɗan ƙalaƙata ya yi wata magana. Da ya ce ba ruwan shi da hadisai gaba ɗaya. To amma daga baya sai ya dawo sai ya ce ya tuno ba wai hadisan ne duka ba ruwan shi da su ba, a shi hadisai da ke da matsaloli guda uku shine matsalar shi. Amma duk hadisan da ba su da wannan matsalolin guda uku ya yarda da su, kuma shi a matsayin shi ma na malami har ya ma inganta su. Amma duk hadisan da ke da matsaloli guda uku, to shi wa'innan hadisan babu ruwan shi da su. Shi wannan hadisan su ne yake yaƙi da su. Da Allah, ɗan ƙalaƙata ya ji wuta, an samu canji ko ba samu ba? Da ya ce ba ruwan shi da hadisan gaba ɗaya, yanzu da ya ji bala'i ya ce me? Ya yarda da su, amma hadisai masu matsaloli guda uku ne kaɗai bai yarda da su ba. Sai muka ce waɗannan hadisai kake nufi? Sai ce matsala ta farko, ya ce da hadisin da yake cin karo da Alƙur'ani, yake cin karo da aya, to wai wannan hadisin shi ne yake da matsala da shi, shi ne ba ruwan shi da shi. Da hadisin da yake cin karo da ayoyin Alƙur'ani. Da Allah kun taɓa jin inda hadisi ya ci karo da ayoyin Ƙur'ani? Ba wani hadisi a duniya, kai hadisi ma ya ci karo da hadisi bai yiwa. Shi yasa malamai na addini in sun tashi magana akan irin wannan sai su ce wa inda tawahhumi ta'arud. Lokacin da ka samu wahami, ka samu kuskuren fahimta, ka ɗauka akwai tabka da warwara, to ga yanda za ka yi, dan sai dai wahami. In dai ba kai kwakwalwa ce ta samu wahami ba, bayan da za ka samu wato hadisi ya ci karo da aya. Kai ba hadisi ya ci karo da aya ba, lafiyayyen hankali ma bai cin karo da nassi. Domin al'aqalu salim la yukhalifu an-naql sarih. Duk lafiyayyen hankali bai cin karo da aya ko hadisi, bai taɓa yiwa. Sai aka ce ɗan ƙalaƙato, kamar wani hadisai ne suke cin karo da Alƙur'ani? Sai ce yawwa, dama nan nake so a zo. Sai ce irin hadisin da ke cin karo da Alƙur'ani, irin hadisin da wato ani yake cewa wai utlubul ghina min az-zawaj, ku nemi wadata ta hanyar me? Ta hanyar aure. Wai hadisi ya ce ku nemi wadata ta hanyar aure. Sai ce wannan ƙarya ne. Ta yaya za a ce ku nemi wadata ta hanyar aure bayan auren ma Allah cewa in baka da kuɗi ka yi shi? Sai ce wannan hadisin ai ya ci karo da ayar Suratul Nur da Allah ya ce wal yasta'fif.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Allah ya ce waɗanda ba samu kuɗin da za su yi aure ba, to su kame, su ci gaba da kamewa kar su yi auren har sai sanda Allah ya wadata su.
Sai ce wai ai wancan hadisin wai ya saba wannan ayar. To jama'a, farko da shi hadisin can ma malaman hadisi sun ce bai inganta ba. Malaman hadisi sun ce bai mai ba, bai inganta ba. Amma akwai wani hadisin da ya inganta. To da yake shi jahili ne, masu katul kazzabi, sai abin da aka turo mai shi yake faɗa. Ba za mu faɗi mai wancan hadisin da ya inganta ba, sai in ya kwakulo shi sai mu ba shi amsa. To amma wannan ɗin ma duk da bai inganta ba, da ya ce ya ci karo da aya, sai na ce a ƙarya kake yi, domin wannan hadisin ya gaskata wata aya ta Ƙur'ani. Alarama, ayar da hadisin ya gaskata ta Ƙur'ani, ayar kafin wannan, farkon shafin da wannan ayar take wale shafin, me farkon shafin?
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
Ana samun wadata da aure ko ba samu?
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Masu katul kaza bai ji ba iya.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Na'am.
والله واسع عليم.
To ya isa. Yanzu wannan ayar me bambanci ta da wancan hadisin? Allah ya ce ku aurar da gwagware daga cikin ku da nagartattu daga cikin bayinku da kuyangunku. Allah ya ce in yakunu fuqara, in sun kasance talakawa ne shi yasa kuke jin tsoron yi musu aure, to ku yi musu, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. A me bambancin wannan ayar da wancan hadisin? Aya ta ce idan kuna jin tsoron yi musu aure saboda talakawa ne, ku yi musu, Allah zai wadata su. To kai dan kalaka ta sakare da ke kai jahili ne. Ai in haka ne dai, to in ka ce hadisi ya ci karo da aya, sai dai ka ce wannan aya ta ci karo da waccan ayar, sai mu ga ya zai kenan nan babu cin karo. Sai ce to mun ji, a bashi nan ba cin karo, amma ai akwai wani hadisin da suka kawo shi kuma ya ci karo. Aka ce wani hadisi ne? Sai ce wa hadisin umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, an umarce din yaki mutane har sai sun shaida babu an bauta bisa ga cancanta sai Allah. Wai ai wannan hadisin ya sa mu fadar Allah a suratul Baqara, la ikraha.
لا إكراه في الدين.
La ikraha fi din, babu tilasti a cikin addini. Ya aya ta ce ba tilasti a cikin addini, hadisi zai ce wai a yaƙi mutane har sai sun shiga addini? Sai na ce a kwantar da hankali, ga wannan hadisin ya inganta. Kuma kafin hadisin ya faɗi wannan, aya ce ta faɗa a suratul Tauba, Allah ya ce qatilu
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب من قبل حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
yu'tul jizyata Wannan ayar abin da hadisin ya faɗa shi ayar ta faɗa. Allah ya ce ku yaƙi waɗanda ba su imani da Allah da ranar lahira ba, wa'inda ba sa haramta abin da Allah da manzo Allah suka haramta, sannan wa'inda ba su yin addini na gaskiya. Allah ya ce ku yi ta yaƙa su. Da Allah, me bambancin wannan ayar da wancan hadisin? To kai dan kalakata da kace matsalar ka hadisi ya ci karo da aya, to ai wannan ayar in haka ne ita ta ci karo da ayar la ikraha fid din. In na fara kawo su suna da yawa. Digital alarama ya san mun yi shiga irin wannan karatun a Kaduna, amma nan muna dan ƙara haskawa ne. To sai ce wai ai shi abu na gaba, wai saboda hadisai suna koyar da ta'addanci, sai ce wai duk hadisin da ke koyar da ta'addanci, to shi irin wannan hadisin babu ruwan shi da shi. Aka ce wani hadisi ne ke koyar da ta'addanci? Sai ce wai ai manza, wai hadisi ya ce man baddala dinahu faqatuluhu, duk wanda ya canza addinin sa to ku yi me? Ku kashe shi. Sai ce ai tunda hadisi ya ce man baddala dinahu faqtuluhu, duk wanda ya canza addinin sa to ku kashe shi, sai ce wannan koyar da ta'addanci ne. Sai na ce a saurara, in dai maganar koyar da ta'addanci, hadisi ya koyar da ta'addanci, to a wannan lalatattar fasara taka Qur'ani ne fara koyar da ta'addanci. Alarama, bara ka ji wani ta'addanci da ke cikin Qur'ani amma a fasarar ƙato, wanda babu wani hadisin da ya taba kawo irin wannan ta'addancin. Alarama, a cikin suratul Tauba Allah ya ce fa idan salakha al-ashhurul hurum.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد.
Ya isa, ku ji wannan ayar, ta'addanci da ta koyar a fassarar ƙato, ba wani hadisin da ya koyi da shi. Allah ya ce fa idan salakha al-ashhurul hurum, idan waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma suka shuɗe, suwaye su? Dan ƙara ta faɗi mana suwaye su. Zai iya faɗa? Ba sa Qur'ani. Sai Allah ya ce in wa'innan watannin guda huɗu masu alfarma suka shuɗe, faqatulul mushrikina, ku kakkashe mushrikai. A kakkashe suwa? Mushrikai. Haythu wajadtumum, Allah ya ce duk inda kuka same su, duk inda kuka same su. Kai, Qur'ani bai isa iya nan ba, sai ce abin fakhuduhum, ku kakkama su, wa hasuruhum, ku kewaye su, sai kun same su ranar Lahadi, rana ita gobe, suna cikin coci, ku zagaye cocin ku danna mata wuta, in ji Qur'ani a fassara ƙato. Imana fassara ƙato. Sai Allah ya ce wa qa'udu lahum kull marsad, kai duk wata hanya da kuka san kafiri na bi, to ku tsaya ku laɓe a hanyar nan da ya taɓarya ku, kafiri na zuwa ku kwaɗe mai kai mai gire mutu, in ji Qur'ani a fassara ƙato. Da Allah, wannan ta'addancin a fassara ƙato, ku faɗi min wani littafi ne taɓa irin wannan ta'addancin? Duk duniya babu, sai a Qur'ani, amma a fassara ƙato. Kenan dan galagata, in ka ce ta'addanci ne matsalarka, to ya za ka yi da yanzu wannan hadisin, abu na wannan ayar ta ce duk inda muka same su to mu kashe su, in suna cikin wasuruhum, in suna cikin cocin mu zagaye su, mu banka ma cocin wuta, a fasara ƙato. Shi yasa na faɗi wata magana ina ƙara nanatawa: duk wanda ko gani dan ta'adda, in dai da sunan addini yake yi, to zaka samu dan Qur'ani zalla ne. Yan Boko Haram da Qur'ani zalla suke amfani suna zama yan ta'adda. Ana koma a hadisi sai a ce ƙarya kuke, ashe abin da kuke faɗa. To haka su ma yan Kala Kato, ai asalin dan Kala Kato dan ta'adda ne, amma da suka suna ta ta'addancin ba a shiga addinin, sai suka dawo sai suka canza ban abun wani yanayi. Sai gaji kullum a baki yana ihu, mu zaman lafiya, zaman lafiya, zaman lafiya. Munafiki ya san ba zaman lafiyan ya so yi ba, ya san ta da hankalin al'umma yake so yi, amma dan ka a gano shi da wuri sai yake fakewa da zaman lafiya. Wai sai ce shi matsalar shi, wai da hadisin da ke cin mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin ma ba ruwan shi da shi. Alarama, da Allah, wani hadisi ne ci mutuncin manzan Allah? Dan Kala Kato wai ya ce wai hadisi ya ci mutuncin manzan Allah. Sai muka ce a'a, wani hadisi ne ci mutuncin manzan Allah? Sai ya ce ai akwai hadisai da yawa da suka ci mutuncin manzan Allah. Muka ce ba mun misali. Sai ce wai misalin hadisin da ke cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi da manzan Allah ya ce inna abi wa abaka finnar, da babana da babanka yan wuta ne, suna cikin wuta. Da hadisin da ya ce wane ne ista'azantu rabbi fi an azura qabra ummi fa athina li wasta'azantu fi an astaghfira laha falam ya'dhan li fadama'at aynaya rahmatan laha minan nar. Sai ce wannan hadisin da ya ce iyayen manzan Allah suna cikin wuta, ai wannan hadisin cin mutuncin manzan Allah ne. Sannan shi ma ya ci karo da ayoyin Qur'ani, sannan kuma ya ci mutuncin manzan Allah. Sai na ce to abu biyu kenan hadisi ya koyar. Eh, ya karyata ayoyin Qur'ani, ya ci mutuncin manzan Allah. To bara mu ba shi amsa akan cewa da ya karyata Qur'ani. Sai muka ce dan Kalakato, wannan hadisin da ka ce ya karyata Qur'ani, wace aya ya karyata? Alarama sai ce wai aya da hadisin ya karyata, wai cikin Suratul Isra'i da Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Wai Allah ya ce, ai Allah ya ce ba mu kasance muna azaba ba har sai mun aiko da manzo. To iyayen manzo Allah ai ba tura musu manzo ba. Muka ce ya aka ka gane cewa ba tura musu manzo ba? Sai ce a Suratu Yasin Allah ya ce litunzira qauma.
لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون.
Allah ya ce dan kai wa'azi, kai gargaɗi ga mutanen da iyayensu ba yi musu wa'azi ba. Sai ce ga aya a Suratu Yasin ta ce iyayen manzan Allah ba yi musu wa'azi ba, to dan me hadisi zai zo ya ce iyayen manzan Allah suna wuta? To amsa ta farko akan waccan ayar ta wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula, ba mu kasance muna azaba ba har sai mun aiko da dan aiki. Wannan ayar a yaushe ake nufi? A duniya ake nufi, ba a lahira ba. Ya za a yi mu gane a duniya ne? Qur'anin ne ya faɗa. Dan da Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula, sai ce miya gaba?
ولقد
Tuno ayi gaba.
To, maimaita ayi suka wuce.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Je ayi gaba.
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Kaga kenan dan Allah ya nuna ma a duniya yake nufi da ya ce ba mu kasance muna azaba ba sai mu aiko da na aike. Sai ya ce idan muka yi nufin halakar da wata alƙarya, muna umurtar mani'imtan alƙaryar, manya-manyan alƙaryar, su ta fasikanci a ciki, sai kalmar azaba ta tabbata akan, sai mu darkake su darkakewa. A ina? A duniya. Kenan wannan ayar a duniya ake nufi. To aya ta biyu ita ce yake da ɗan alamun shubha. Aya ta ce annabi mun aiko ka litunzira qauman, dan kai wa'azi ga waɗansu mutanen da ma unzira aba'uhum, ubanninsu ba a yi musu wa'azi ba. Da Allah wannan ayar da ya ce ta ci karo da wancan hadisin, akwai ɗan alamun haka ko babu alamu? To bara mi bayani za ku gane ma ko ba haka ba ne ba. To aya ta ce iyayen manzan Allah ba a yi musu me ba, ba a yi musu wa'azi ba. To sai na ce alarama, in dai wannan ne, to ni kuma a Qur'ani na ji ayoyi, ba aya ɗaya ba, shi aya ɗaya ya kawo ko? To ni ina da ayoyin da suka ce iyayen manzan Allah musu wa'azi. Ina da ayoyi a Qur'ani da suka ce iyayen manzan Allah musu wa'azi. Alarama, aya ta farko, Allah ya ce a cikin suratul Fatir: wa in min ummatin.
وإن من أمة إلا خلا فيها نذير.
Allah ya ce wa in min ummatin, babu wata al'umma. Kaga an kawo shi da nakira, wan nakiratu fi siyaqin nafi aw nahyi tufidu al-umum. Allah ya ce ba wata al'umma ko kwara ɗaya illa khala fiha nadhir, face mai gargaɗi ya shiga cikin ta. Ba wata al'umma da mai gargaɗi bai zo mata ba. Da Allah wannan ayar ta ƙarfafa hadisin ko bata ƙarfafa? Waccan ayar da masu katul gazabi ya kawo ta ce iyayen manzo Allah bai musu wazi ba, amma ga aya a suratul Fatir ta ce ba wata al'umma da bai mawazi ba. To ba wannan kadai bace ba Alaramma, a suratul Ra'd: wa likulli qaumin.
ولكل قوم لكل ولكل قوم هاد.
Wa likulli qaumin. Allah ya ce wa likulli qaumin, ko waɗanne mutane suna da had, suna da mai shiryar da su, ko waɗanne mutane. Da Allah wannan aya ta ƙaryata wancan ayar a fassara kato ko bata ƙaryata ba? To ba ita kadai ba Alaramma, a suratul Mu'minuna Allah ya ce thumma arsalna rusulana.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Allah ya ce sa'an nan sai muka aiko da manzanninmu tatran a jere, tatran a me? A jere. Wannan ayar ta ƙaryata wacce a fassara kato ko bata ƙaryata ba? Ba ita kadai ba Alaramma, suratul Baqara Allah madaukakin sarki yake cewa walamma ja'ahum kitabun.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Allah ya ce a lokacin da walamma ja'ahum kitabun, a lokacin da mutanen Makka wani littafi ya zo musu, min indillahi, daga wajen Allah, musaddiqun lima ma'ahum, shi littafin yana mai gaskata abin da ke tare da su. Allah ya ce wa kanu, mutanen Makka sun kasance, min qablu, kafin zuwan manzon Allah, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna roƙon Allah ya taimake su akan kafirai. Ku ji ayar, kafin zuwan manzon Allah mutanen Makka sun kasance suna roƙon Allah ya taimake su akan wa? Akan kafirai. Kenan tun kafin zuwan manzon Allah akwai musulmai, akwai kafirai. Da Allah wannan ayar bata ƙarfi wancan hadisi ba ko ta karɓe shi ko bata ƙarfafa ba? To Alaramma, mu bar shi iyanan saboda na ga ana so a fara ce min lokaci yayi, amma dai an ce sura minti 5, ina na ina kallo da minti 5 ta yi zan tsaya. A takarda tana ta huɗu min sura minti 5, kai minti 5 ya cika. Alaramma, sun ce ya ce wai da hadisin da ke cin mutuncin manzan Allah, wannan hadisin ba ruwan shi da shi. To alarama, duk duniya ba a yi wani littafin da ya ci mutuncin manzan Allah ba irin Qur'ani, amma a fassara ƙato. Qur'ani ya fi kowane littafi cin mutuncin manzan Allah, amma a fassara ƙato. Domin idan ka shiga Qur'ani alarama, gurare da yawa za ka ga irin yadda Qur'ani yake cin mutuncin manzan Allah a fassara ƙato, a fassara ƙato. Daga cikin irin wayannan gurare alarama, za ka ga Allah madaukakin sarki yana ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kawo mana ayat suratul Hud: wala tad'u min dunillahi.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك.
To sai aka yi.
فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Allah ya ce fa in fa'alta, in ka kuskura kai shirka kai Annabi Muhammadu, fa innaka, lalle kai, idan a wannan lokaci, min zalimi, kana cikin azzalimai, yan wuta, mushrikai. Qur'ani ya kalli manzo Allah ya ce mai azzalimi a fasara ƙato. Wannan cin mutunci ne ko ba cin mutunci ba? Yanzu kuna ganin irin wannan maganar ni ɗin nan zan iya danganta ta zuwa ga babanmu mai gaskiya? Ba zan iya ba. In ma na yi, an san cewa cin mutunci ne. To ina ga fiyayen halitta Annabi Muhammad? Da haka fasara ƙato wannan cin mutuncin manzo Allah ne. Alarma kai, wai ka san Qur'ani ma gaba ɗaya ya kora manzantaka Annabi Muhammadu a fasara ƙato? A fassara ƙato, a fassara ƙato, Ƙur'ani ya kore manzantaka Annabi Muhammadu. Ayoyi guda biyu za su nuna ma cewa Annabi Muhammadu ba annabi ba ne, amma a fasara ƙato. Aya ta farko, alaramba, a Suratu Ibrahim, Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin, nan ma na kira, ba mu taba aiko wani manzo ko kwara ɗaya ba illa bi lisani qaumi, sai da yaran mutanensa. Duk annabin da za mu turo, da yaran mutanensa ake turo shi. Annabi Muhammadu, da Allah wani yare gare shi? Balarabe ne? Kawo aya da ta ce Annabi Muhammadu balarabe ne. To ni zan kawo. A Suratu Fussilat Allah ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu a'jamiyyun wa arabi, ay anabiyyun a'jamiyyun, a qur'anun a'jamiyyun wa nabiyyun arabi. Da haka aya tana yin annabi balarabe ne. To aya ta ce annabi balarabe ne, kuma duk duniya ta san manzo Allah balarabe ne. To yanzu ga aya ta ce ba mu taba aiko manzo ba sai da yaran mutanen shi. Annabi Muhammadu balarabe ne, haka ne ko? To ku Larabawa ne? Larabawa ne kenan. Ku Annabi Muhammadu bai shafe ku ba a fasar ƙato koko. Shi Allah ya ce da yaren mutanen sa yake aiko shi. Me yaran mu? Hausa, Yaroba, Fallanci. To Annabi Muhammadu duk wai ne yaran bai ma san da su ba. Kenan yanzu Annabi Muhammadu annabin mu ne kenan? A fasar ƙato ba annabi mu ba ne ba. Da haka yanzu ku yi ta jira sai annabi Bahaushe ya zo sannan ku musulunta. Sannan waccan ayar da Allah ma ya fara kawowa, ai Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Allah bai yin azaba sai ya aiko da manzo. Kenan kowa ya sheke a yashe iskancin da ya ga dama, dan Allah bai aiko mana manzo ba. Da ga Kala Kato, yanzu duk iskancin da kai ba za ka shiga wuta ba, Allah ba zai ba azaba ba dan bai aiko ba Bahaushe annabi ba. Haka ne ko ba haka ba? To akwai aya ta biyu da ta kora annabtakan manzan Allah, amma an ce in tsaya, da haka zan tsaya a nan. Karatun da ni kai na bai mun daɗi saboda kun ji yanayi da nake cikin, muryar da kyar take fitowa. Wallahi wannan ma ban ɗauka zan iya ba, in ba dan bin umarnin shugabanni ba da ba zan tashi a wannan guri ba. To amma dai dan wannan gaisawa da muka yi, muna fatan Allah ya sanya mu abin albarka. Kuma Allah da za a samu wani lokaci in muka ji lafiya za mu zo ga Malam Albani nan, za mu shigo, za a yi makalaka ta faɗa dama da gaske. Lokacin da muryata ta dawo daidai. Allah ya sanya albarka a wannan aure, wannan taro namu Allah ya sanya masa albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu.